الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، القائل وقوله الحق: وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 18 ga watan Almuharram, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445 da shida, wanda ya daidai da 27 ga watan da huɗu ga watan bakwai shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da Alhaji Muhammadu Inuwa mai Ingila a wannan unguwa ta Askwalaye a wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin a Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa na shehun malami Alqadi Iyad. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama ya kuma sa ya huta. Wanda suke riƙe da littafi a hannunsu su duba shafi na 76. Kun san mun tsaya inda ba gaba ba ne saboda yanayi. A darasi na 31 nan za a duba inda za mu tashi. A Malam Alƙadi a satin da ya gabata, in ba a manta ba, muna tattaunawa yana cewa wato a hadisin Anas ɗan Maliku cewa u'tiyal kathira minhu, an ba annabi mata da yawa, wa lihada ubiha lahu min adadil hara'iri ma lam yubah li ghairihi. Sai ya ce wa qad ruwina an Anas annahu kana yaduru, annabi yana zagayawa ala nisa'ihi akan matansa fi sa'ati min al-layli wan nahari, tsakanin sa'a guda a dare, wa hunna 11, alhali lokacin matan 11 ne. Sai muka ce wannan yana daga cikin abin da wasu suka yi suka, suna ganin cewa faɗar wannan taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Waya za a yi a ce annabi wai faɗar cewa yana zagaye matansa duka a dare ɗaya, wai wannan taɓa mutuncin manzon Allah ne? Haka suka faɗa. Cikin masu wannan hadda 'yan shi'a kuma akwai irin waɗannan hadisan da ma waɗanda suka fi wannan a littattafansu, musamman littafinsu na Usulul Kafi. To shine sai maka ce na farko, ita rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta bambanta da rayuwar kowane ɗan adam ta fuskar koyi da shi. Da aka bincike ya nuna cewa babu wani mutum da aka bibi rayuwarsa gida da waje, saboda rayuwar tana da alaƙa da addini. Wannan yasa Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Saboda rayuwar tana da alaƙa da addini, har sai da ta kai har yadda ake yin wanka, na Aisha tana hikaito wa al'umma cewa sun kasance suna wanka da ita da ma'aiki a waje ɗaya, wanda su malamai abin da suke fahimta ba sa fahimtar wannan a matsayin cin mutuncin annabi, sai dai a fahimce shi a matsayin ya halatta mace da namiji su wanka a guri ɗaya. A daidai lokacin da wani lokaci muna faɗawa mata wannan mugun al'ada ce ta sa a ƙasar nan, matakka ce za ta zo tana ƙoƙarin za ta ɗaura zani, sai kaga tana ƙoƙarin kankange ka yadda ka san kai ma wani ajinabi ne, eh matar mutum ba. To saboda haka kuma na faɗa nake cewa duk wanda bai yi aure ba to bai san halin da ake ciki ba. Yawa kawai kai shiru. Saboda haka yana daga cikin abin da mai wani littafi na yana ma 'yan shi'a raddi, daga cikin dalilan da ya sa babu yadda za a yi matar manzon Allah ta nemi wani, shine duk akwai capacity da wani namiji yake haɗawa, wannan capacity ne Idan wani namiji yana da shi, idan ita mace mijinta ya rasa wannan capacity, sai ka ji tana son shi saboda wannan. To duk capacity da ɗan adam Allah ke tarawa mutum don wani ya so wani saboda wannan, faɗa min wani capacity ne wani yake da shi wanda mace za ta kalli wannan mutumin ya burge ta? Wani ɗan adam ne yake da wani capacity a duniya wanda saboda shi wannan mutumin ya ɗara annabi a wannan janibin, mace za ta ji tana sha'awarsa? To shi yasa wannan capacity fa har ta fuskar ƙarfin sha'awa ba, saboda ai daga cikin dalilan da ke sa namiji ya zama cikakke har ta fuskar ƙarfin sha'awa, hatta ta fuskar abin da ya shafi control ɗin abin da yake ci. Shi ko manzon Allah za ku ga hatta abincin da yake ci Allah ke sadda da daidaita ga yadda ya kamata ya zamanto yana cin abinci. Sai kai ta mamaki in ka ƙi bin manzon Allah, sai ka je sai ka yi karatu, sai furfura ta fito ma, sannan sai ka ga wani yaro abin da ka je ka ɓata lokaci kai karatu sai da furfura ta fito. Shi wani yaro tun yana ɗan shekara 6 islamiyya ya karanta wannan abu, saboda wanda ya san komai shi ke sanar da annabi. Wani ma in ka zo kana mamaki wani abu in ka faɗa ya dace da wata kimiyya, sai wani ya tsaya ta mamaki, wai dama ashe Allah ya san kimiyya. Wala malam, a to yaya za a yi a ce maka wanda ya san komai shi ke sanar da annabi wani abu? To in an ce maka annabi ya faɗa kaza ya san kaza, ya kamata kai mamaki? Eh, ai bai kamata kai mamaki ba ai. To shi yasa wannan aji da kyau, cikar kamalar ƙarfi irin na namiji wajen saduwa da mace wanda Allah ke ba annaba ya bambanta na raguwar mutane, dan yana daga cikin toshe ƙofar kada annabawan ya zama suna da rauni wajen biya wa matansu buƙatan da zai zamanto mace wannan ya kai zuwa ga tana buƙatar wa wani, hatta wannan sai da Allah ya toshe ƙofa. In baka gane karatun ba, mu yanzu da muke sauraron kisa-kisan mata mun san abin da ke faruwa. Billahi allazi la ilaha illa ko shekaran jiya na yi wani kes akan wannan abin na kes din. Matar ta zo, na sa aka aika aka kira mijinta ya zo, ta ce wani lokaci yana iya ɗaukewa ya shekara 1 da wata 2 bai sadu da ita ba. Wani lokaci wannan na ƙarshen ta ce wata 8, kuma ta faɗa min ta ce wallahi haƙurinta ya riga ya kai ƙarshe. Daga nan in ba a ɗauki mataki ba, ko ya gyara ko a raba auren, ko kuma wallahi za ta shiga matsala. Akwai matsaloli fa na rayuwa. Ta yadda da muka ba ta haƙuri, ta yi haƙuri wajen abin da ya shafi matsalar rayuwa. Lokacin Malam Usman abin Abu Albani da shi da wani mutum sun zo gurina. Kaga a mace da aka santa da kunya da jin nauyi, abin da ya zamanto a gaban wasu mutane wanda bata ma san su ba, tana iya buɗe baki ta faɗi cewa ga halin da take ciki, kuma in an tsallaka nan to ɓanna za ta faru. Ba ta fa san su ba. Kai ka san cewa abu ya riga ya kaiwa, ya riga ya kai makura. Saboda haka dole ne mazaje su dinga maintenance ɗin hatta abin da ya shafi harkar lafiyarsu wajen abin da za su ci ko su sha, wanda kar ya dinga taɓa abin da yake da alaƙa da lafiyarsu ta fuskar saduwa. Na faɗa muku a nan majalisin satin da ya wuce, da ya zo na ce masa to, na tura ya zo, na ce ka ga matarka in ta zo in ba ta da lafiya ana iya ba ta gudunmawa, in ta zo in matsala ce tara, don shi wancan ha alƙawari ya yi, ya ce to tun da daga cikin problem ɗinta akwai matsalar rayuwa, zai ba ta wani abu ta je ta yi sana'a. Kaga duk wannan ta yadda da matsalolin rayuwar za ta je ta yi maneji. To billahi allazi la ilaha illa ko da sai da ta dawo gidana tana mun kuka cewa fa bayan ta bar waje na mijin fa bai ba gyara ba. Eh, so shi yasa nake faɗa muku wannan ba karatu ba ne da ya kamata a ɓoye, karatu ne da ya kamata mazaje su san wannan. Yana daga cikin abu important a wajen mazaje, a wajen mata. Wannan ɓangaren na saduwa yana da matuƙar muhimmanci a gurinsu a harkar rayuwar aure. A 95% inda ana yin aure ne don abinci a raba yarinya da gidansu a kai ta, dala za a aurar da su? Ba iya ciyar da su a gidansu a ba su abinci ne? Sai dan mace ta kai wani limit na rayuwa, akwai wani abu na ɗabi'a da Allah ya sa mata tana buƙatar wanda zai yi wannan alaƙar da ita, kuma wannan alaƙar sai Allah ya sanya ƙa'ida ba a yadda ba da babanta Da wanta da ƙaninta da ƙanin babanta da wan babanta, kowa wannan alaƙar da ita sai mijinta kaɗai ba. Shine dalilin da yasa aka raba ta da gidansu aka kai ta wani guri fa. To sai kuma aka kai ta, sai zamanto wannan abin yana daga cikin maƙasudi na aure, an raba ta da gida an kai ta can, sai zamanto ba ta samun abu. Akwai matsala ko babu? Muna faɗa muku gaskiya ne. Abin da yake faruwa kenan a waƙi ko kuwa abin da ke faruwa kenan a yanzu. An me yake cewa ne? An kai extent ɗin da mace za ta zo tana maka kuka, ba kuka ga matsalar rayuwa na abinci, amma ba abincin ya fi damunta ba, abin da ya fi damunta shine an kai extent ɗin da namiji bai iya saduwa da ita, shi ya fi ɗaga mata hankali saboda abincin. Wadda aka ajiye a gyara. Wala muna faɗa muku gaskiya. Yawwa, Allah ya sa mu dace. To shine yake cewa wannan 11. Qala Anas, Anas ya ce wa kunna natahaddathu, mun kasance muna tattaunawa cewa anna u'ti ya quwwata 30 rajulan, an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarfin mutum a 30. Kharrajahu nisa'i. Wannan kenan. Duk wanda ba aure yake da shi ba, mu da muke system din ba za ka gane muhimmancin ƙarfin sha'awa ba a wajen namiji ga wajen mace, ba za ka gane ba. To shi yasa shi kuma Allah da ya halicci mazan ya halicci matan, ya san komai. Shi yasa kaga annabawa in ya tashi a wannan ɓangaren bai barin ya zamanto suna da sifa ta tawaya, sai dai ta kamala. Shi yasa kaga ai da aka kawo kalmar wahasuran, wasu suka fassara shi, malamai suka yi raddi suka ce a'a, annabi haya cikakken mutum ne kuma yana da ƙarfin sha'awa, sai dai tsoron Allah zai sa ba yadda za a yi isti'malin sha'awarsa inda bai dace ba, ba zai taɓa yiwa ba. A in ba haka ba, kai ka san cewa mutumin da zai ajiye mata tara ya rasu ya bar su, ai ka san cewa sai cikakken namiji lafiya zai yin wannan. Eh, ka gani? Wanda ba cikakken namiji ba za ka gani da mutum ya auri mata ɗaya, biyu, uku ba sai yadda hali ba. In kai baka gane system, in baka san system ɗin ba, mu mun sani. Saboda in kana da mace ya wuce ɗaya, biyu, uku, har ita kanta saduwar competition ake. Duk wacce aka zagayo gurinta ganin take yi an yi da waccan, ita ma fa dole sai an yi da ita. Wani lokaci ko ciki wata ta ɗauka, musamman idan Allah ya kana da arziki, tsere tsere ake, ita wannan za ta yi ƙoƙari sai ta ɗauki ciki ta haihu. Ba haka ba ne? Yawa, in ka gane karatun ka gane, in baka gane ba kai tunda kai tuzuru ne alawa zana mazuru, sai kai shiru kawai. Ka gani? Amma duk wanda yake da iyali, yake da mata, ya gane karatun da nake, su ma matan sun gane. Kuma wata rana in Allah da sai na program akan wannan, kuma in ci in ba da dama mata su bugo waya su faɗi irin waɗannan matsalolin, za ku ji abun ban mamaki wallahi. Kuma in na tashi zan ce in mace ta tashi bugo waya, kar ta faɗi location ɗin da take da sunan ta kai, dan ma ka a gane kowa ce bugo kawai faɗi matsalolinki irin waɗannan, wallahi za ku sha mamaki. Kuma in Allah yadda sai na yi yadda muka saba yin program, mu buɗe layi mu ce a bugo waya, to za mu ba mata dama a buɗe layi a bugo waya. Abinda duk ku kuke ɓaɓɓoyewa ba ku so a sani, su za mu ba su dama su fito su faɗi matsalolin ku ji. Allah ya sa mu dace. To shine sai ya ce wa ruwiya nahwu an Abi Rafi wa an Ta'us u'tiya quwwata 40 rajulan fil jima'i. An ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙarfin mutum 40 wajen jima'i. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗin namijin da yake da mace a gida in bai iya gamsar da ita wurin saduwa, na rantsi da Allah kallon katon banza take mai. Ƙwarai, kawai kallon katon banza tale-tale take ba. In baka san wannan baka ka sani. In sunanka Adamu, tana iya sai ya shigo gida ta ce ga Adama nan ya shigo, dan tana ganin da kai da ita faɗan bambancin kaɗan ne. In ba ku san wannan ba ku sani, wallahi muna faɗa muku gaskiya ne. Yawwa. Eh, wa misluhu an Safwan bin Sulaimin wa qalat Salma maulatuhu, take cewa dafan nabiyyu laylatan, annabi ya zagaya wani dare ala nisa'ihi at-tis'a, akan matansa guda tara, wa tatahhara min kulli wahidatin qabla an ya'tiya al-ukhra. In yayi wato sadu da wannan kuma sai tsarki kafin ya sadu da wannan. Kun ga wannan ana hikaito mana rayuwar da take da alaka da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. To irin waɗannan hadisan ne Abdul Jabbar ya ɗauka ya matsa ya ce an ci mutuncin annabi.
Amma har yanzu akwai wasu fasikai zindiƙai da ka gansu suna nan suna cewa wai a'a, wai abin da wai zalunta sa aka yi. Saboda maganganun miyagu ba su aka jingina ba, ba iyayensu aka jingina ba, sai suke ganin a'a, wai kara annabi yake. Abin da yake faɗa ɗayan uku ne. Na farko, akwai hadisan da akwai su amma a gurin malami ba su inganta ba. Na biyu, akwai hadisan da ya ba su muguwar ma'ana, wanda malaman musulunci na farko hadda mahaifin shi ya karantar da littafin Sahihi Muslim, bai ba wannan hadisan muguwar ma'ana ba. Daga ciki a ce wata mata ta zo tana gittowa da kanta manzon Allah ta aridu alaihi, sai ya ce wai ta zo tana yi ma annabi kwarkwasa. Irin wa'annan hadisan. Ko wata mata a ce ta zo da buƙata, annabi ya ja ta ya koma gefe, sai ce annabi ya koma da gefe da matan mutane, sai ya mai wata muguwar fasara. Shine aka zo aka ce to ya faɗa inda ya ga wannan a cikin hadisi. Sana abu na uku shine wannan, ko ya bashi muguwar ma'ana, ko kuma ya zo ya ƙirƙiri abin da ba a faɗa ba a hadisi ya ce akwai, don kawai yana so sai ya yi ɓata sunan wani sahabi daga cikin sahabban da suka rubuto hadisan. Haka ya dinga yi fa. Shine aka ja ka ce to ya nuna gurin, tunda ka faɗa ka ce an ci, kuma babu har duniya ta tashi ba zai nuna ba. Wanda ba su san kadiyar ba, ba su san ta ba. Mu mun bibiye shi shekaru da yawa, ya yi mana raddi, mun mai raddi, sun ja mun ja. To irin wa'annan hadisan ne suke ɗaukowa, ka gani? To shine sai yake cewa wa qala, sai ce hada atyabu wa atharu, wannan shine mafi daɗi, shine mafi tsarki. Wa qad qala, ku je ku tambayi masu magunguna yanzu na Islamic medicine, za su faɗa muku daga cikin matsalar da mata ke koke-koke da shi akan wannan. Wasu matan ma fa yanzu su suke neman wa mazajensu magani da kansu. In ma ba a so ka gane, sai a dafa a shayi a baka shayin ka sha, a ciki akwai maganin ƙarfin maza, baka sani ba, saboda an gane cewa tale-tale ne kai. Wallahi talla yana faɗa muku yawa. Shi yasa daga cikin matakan da zaka ɗauka, akwai abubuwan da muke ci na abinci suna haifar mana da matsala ba mu sani ba. Kun ga duk waɗannan abubuwan artificial na gwangwani da muke sha suna da matsala. Sana abu na biyu, yanzu binciken da aka yi, magi wannan fa da ake amfani da shi mai sita ɗin nan, yanzu kamar wannan roban fa, bincike ya nuna fa wannan idan aka samu ƙwaya shida ko bakwai aka zo aka zuba a cikin nan ya narke, in aka samu bunsuru ɗan taure aka bashi, zai iya wata 6 ko 7 bai sake yin barbara ba. Ka dai san bunsuru yadda yake da jaraba wajen barbara ko? Don aka sa guda bakwai a ruwa irin wannan ya jiki ko shida, in ya narke ya shanye, zai iya wata 6 ko 7 bai sake barbara. Ku je ku duba ku gani. Asalin fa magin nan fa ana sa shi ne a miya. Idan miya ba a samu nama ba ko kifi, sai a sa shi. To mu sai muka dawo miya ko da kifi ko da nama sai an yi mai, kuma sai a sa shi kaji yana kamawa baki. Wasu ma sun daina sa gishiri a miyar, magin suke sawa a madadin wa. To ba su san cewa wannan abin yana wa mazajensu illa a jiki ba. Sannan abu na gaba, ga shan ruwan sanyi da muke. Na rantse da Allah, duk wanda ya dimci shiyar shan ruwan sanyi ba zai taɓa cikakkiyar lafiya ba a matsayinsa na namiji. Ga shan siga da muke yi, kuma watakila wani lokaci sigan ma ba dafaffiya ba ko yana ciki. Ga rashin kiyaye lokacin abinci, cin abinci. Yanzu nan na faɗa nake cewa a babin yunwa da maka ba inda aka ce wai dole sai mutum ya ci abinci sau uku a awa 24, ba wannan karatun. Mafi yawanci sau biyu muke cin abinci. Ka ci da safe, sai ka bari sai bayan la'asar ta yi ka ci. Duk mutumin da yanzu a da ai za ka ga mafi yawancin gidajenmu a baya iyaye, za ka ga duk inda magariba ta yi an gama abinci, amma gama cinwa. Ba ku san wannan abin yana da alaƙa da lafiyar mutane ba, saboda za ka yi zirga-zirga, za ka je can, za ka shiga can, kafin lokacin da za ka kwanta abincin ya riga ya digesting a jikinka, ba wata matsala. Amma yanzu mutum sai ya bari sai ƙarfe 10, 11 sai ya ci abinci. Wani inda ya ci abincin A nan bacci zai kwashe shi. To ina za ka abin nan? Ka gani? So irin waɗannan abubuwan hatta dole sai an dudduba su. Wadda haka muna ba maza shawara a yi ƙoƙari a dudduba wannan ɓangaren, a duba wannan janibin. Allah ya sa mu dace. Wanda ya gane karatun ya gane, wanda kuma bai gane ba to ya jira lokacin gane wanne bai ba. Saufa tara idan jalal gubaru a farsun ta taka am himaru wa annahu wa qad qala Sulaiman, Annabi Sulaiman ya faɗa cewa la atufanna laylata ala mi'ati mar'atin, wala sai na zagaya akan mata 100 aw 99 ko 99, wa annahu fa'ala zalika, kuma ya aikata wannan. Saboda malamai suna kawo shi ƙarƙashin wala qad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasadan summa ana. Qala Ibn Abbas, Abdullah dan Abbas ya ce kana fi dahar Sulaiman ma'u mi'ati rajulin, akwai ƙarfin ruwan mani na wajen mutum 100, wa kana lahu 300 mar'atin wa 300 sarira, yana da mata sun kai 300 haka nan kuyangu haka. Wa hakan naqashi wa ghayruhu, naqashi ya ruwaito da waninsa 700 mar'a, mace wajen 700, wa 300 sariya, da kuma kuyangu wajen 300. Wa qad kana li Dawud ala zuhdihi wa aklihi min amali yadihi, Annabi Dawud tare da takatsantsan da yake da duniya da kuma cin abinci da yake daga hannunsa, ma'ana aikin da yake, haka annabi ya faɗa. To Annabi Dawud duk aikin da ba shi ya samu kuɗin ba to bai cin abinci. Sannan kuma annabi ya faɗi cewa azumin da Annabi Dawud yake shine mafificin azumi, wanda Allah ya turo wasu sun ce mala'iku ne dan Allah ya jarrabe shi cikin suratu Sa. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya fara lallashin annabi ta isbir alama ya ƙuluna, yi haƙuri akan abin da suke faɗa, wa zkur abdana Dawud zal aidi innahu awwab. Inna sakharna aljibala ma'ahu sabbina bil ashi wal ishraq wat tayra mahshura kullun lahu awwab. To da Allah ya gama sai ya ce wa hal ataka naba'ul khasmi, da Allah labarin masu husuma bai zo maka ba, ittasawwarul mihrab, sanda suka tsallaka mihrab katanga, iddakalu ala Dawud, sanda suka shigo wajen Annabi Dawud, fa fazi'a minhum, sanda ya keɓe guri a gidansa dan munajati da Allah, sai ga an hauro ta katanga ta inda bai yi tsammanin wani ɗan adam zai iya shigowa ba, sai ya firgita firgita irin ɗabi'a. Da suka gane ya ji tsoro, ƙalu la takhaf, sai suka ce masa kakka ji tsoro, khasmani baga ba'duna ala ba'd, masu husuma ne, sashi ya cuci sashi, fa hukum bainana bil haqqi, dan Allah kai hukunci tsakaninmu da gaskiya, wala tushid, kada ka zalunci kowa, wa hadina ila sawa'is sirat, ka dora mu akan hanyar da ya dace. Ɗaya sai ya fara bayani cewa inna hadha akhi lahu 99 na'aja, wannan dan uwan nawa yana da tinkiya guda 99, irin tumakin nan masu gashi su ne na'aja. Waliya na'ajatun wahida, ne kuma ina da tinkiya ƙwaya ɗaya. Fa qala akfilniha, shi wannan mai tinkiyar guda 99 ya ce lalle sai na bashi ƙwaya ɗaya ya haɗa sun zama 100. Sannan wa azzani fil kitab, ya gallabe ni, ya takura min da magana. Annabi Dawud yana ji sai hankalinsa ya tashi, ya ga a'a, wannan wani irin rashin imani ne, a ce kana da tinkiya guda 99, ga wani ƙwaya ɗaya yake da ita, maimakon ka ɗauko guda 10 ka bashi ya haɗa su tara su zama 10, kai ka riƙe 90, sai ka ce a'a ƙwaya ɗayan masu ya kawo, irin kuke dukan mara lafiya don mai lafiya ya saduda, sai ka haɗa da taka sun zama 100, shi ya zauna ba komai. To ka san ɗan adam yadda yake. Darasin da Allah subhanahu wata'ala yake so Annabi Dawud ya ɗauka da duk wani shugaba, duk yadda wani zai zo ya ce an zalunci, an ba daidai ba, to kada hankalinka ya tashi, ka saurare shi, to yi ƙoƙari saurari na ɗaya ɓangaren. Annabi Dawud yana ji kawai ƙala sai ce laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni aji, wala ya zalunce ka, ya ce tinkiyar ka ƙwaya ɗaya ka kawo ya haɗa da tashi su zama 100. Sai ya shiga bayani kawai sai ce wa inna kathiran min al-khulata'i, dama da yawa daga cikin mutane idan mu'amala ta haɗa, la yabghi ba'dhum ala ba'din, sashi zaluntar sashi yake, illa alladhina amanu wa amilus salihati, sai wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau. In aka zo zaman aure, In ka ga miji bai cutar mata, mata ba ta cutar miji, wallahi sai in imani da Allah da takawa ke musu jagoranci. To yanzu abin da aka rasa kenan. Na faɗa jiya a wajen karatu, na ce annabi ya yi shekara 23 na wahayi, shekara 10 a Madina. Amma a tarihin manzan Allah har ya bar duniya ba a taɓa gina kurkuku a Madina ba. Da ma'anan ga kuma shine authority, ga ma'anan wai ga inda in mutum ya yi laifi za a kamo shi aje a kulle. Sai da ta kai mutane sun samu tarbiyyar da mutum zai je abu ba wanda ya sani, zai tsaya gaban annabi ya ce na yi kaza, a tsayar da haddin Allah a kaina. Amma yanzu ba ka je kotun shari'ar musulunci za ka gani iya ma rigingimin da ke faruwa na aure ya ishe ka yi. Yasa shi Abdullahi wanda ya ce kad qila tuhudathu lil aqwami aqdiyatun, ana farawa da mutane hukunci ne bi qadri ma ahadasu, gwargwadon abin da su ma mutanen suke haifowa da kansu. Ku zaka mizana, ka riki wannan ya zama maka ainihin wato ma'auni. To lokacin ne Allah sai ya ce wa banna Dawudu, annabi Dawudu sai ya tabbatar da cewa annama fatannahu, wannan abin da muka yi masa jarraba shi muka yi, fakarrara ki an wa'ana, ya faɗi yana mai kankan da kai da komawa zuwa ga Allah. Da haka Allah madaukakin sarki sai ya ce wa inna lahu indana la zulfa, amma fa har yanzu abin da a gurin mu babban mutum ne in ji Allah. Sannan wa husna ma'ab, sannan bayan wannan mun masa tanadin makoma mai kyau gobe alkiyama. Da haka Allah sai ya kira shi sai masa ya Dawudu, ya kai Dawudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ni ne na sanya ka khalifa a doron ƙasa, fa hukum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci ba a ce tsakanin musulmai ba ko muminai, a'a, annasu ya shafi wanda kuke addini ɗaya da shi da wanda ba ku addini ɗaya da shi. Allah sai ya ce masa fa kun bainan nasi bil qist bil haqqi wala tattabi il hawa, kada ka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillahi. Sai aka kawo fa'us sababiyya, sai ya sabbaba maka bacewa daga tafarkin Allah. Allah ya ce innal ladhina yudilluna an sabilillahi, wanda kuma suke bace daga tafarkin Allah, lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Haka Allah madaukakin sarki ya magana. To haka wannan shine darasin da ke ciki. To wannan shine annabi Dawudan da Allah ya yi magana. Tare da haka yana da mata, watammat bizwaj auriya mi'a, ya cika da wannan matan ta zama 100. Wa qad nabbaha ala dhalika fil kitabil aziz bi qawlihi ta'ala, Allah yayi nuni akan wannan, inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una ko. Amma wannan abin da malamai suke magana su ce wai kinaya ne, maganan gaskiya ba kinaya ba ne. A bar Qur'ani a zahirinsa, saboda ai da ɗayan ya gama magana ya ce qala laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila aji. Idan an ce ɗayan da ya ce ya zalunce ka kenan, wanda yake da mata guda 99 ya ce sai ya karɓe ta wani ya haɗa sun zama 100, shine azzalimu. To kenan yanzu waye azzalimu? Annabi Dawuda ne shine azzalimin. Don wasu abin da suke kawo na tarihin ƙarya, al'allamatu Shanqiti ya kawo maganan yi mata kata-kata cikin Adwa'ul Bayan, cewa wannan magana maganar banza ce, ba yadda za a yi a jingina ta da annabin Allah a ce wai gashi wai ya tura wani mutum yaƙi yana da mace ƙwaya ɗaya, wai yana so a kashe namijin ya ƙara matar ya aure da ita ya cika su zama na 100. Wannan maganar banza ce, kowa ya faɗe ta kuma ko a ina aka karanta ta, ajiye ta kawai, shikenan kawai. Wa fi hadisi Anas anhu, annabi ya ce fuddiltu ala nasi bi arba'in, an fifita ni akan mutane da abu guda huɗu, bisakha'i da kyauta, wa shaja'a da shaja'a jarumtaka, wa kasratil jima'i da yawan jima'i, saboda ai yafi kowa yawan mata ko, sannan wa quwwatul batashi da ƙarfi na damƙa. Wa ammal jahu, amma shi matsayi, fa mahmudun indal uqala, in Allah ya baka matsayi ana yaban shi a gurin masu hankali adatan a al'adanci, wa bi qadri jahihi, gwargwadon wato girmansa, shine izmuhu fil qulubi, wato yadda yake da girma a cikin zukata, kamar yadda Alfazazi yake cewa wato jamilun jalilun fi qulubin mu'azzam, annabi babba ne sannan mai girma ne, abin kuma girmamawa ne a cikin zuciya. Sai ya ce wa qad qala Allah ta'ala fi wasfi Isa, Allah ya faɗa wajen siffanta annabi Isa, ya ce wajihan fi dunya wal akhirah, annabi Isa yana da matsayi babba duniya da lahira.
Kamar yadda ya faɗa can akan Annabi Musa cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Da haka Annabi Musa ma babba ne a gurin Allah. Lakin sai dai afatuhu kathiratun, sai dai in Allah ya baka matsayi to yana da aibobin da suke suna da yawa. Fa huwa mudirrun li ba'din nasi, ba mutum matsayi ya zama babba a duniya, wannan kuma cutar da wasu yake idan suka samu matsayi. Shi yasa kaga Allah ya ce kalla innal insana la yadaga, dan adam yakan yi dagawa an ra'ahu stagana, lokacin da yaga yana da wadata. Wani da yayi kuɗi kowa sai ya canza. Matarsa ma ta farko da suka sha wahala bai da kuɗi ya canza ta. Ba wai mota ko unguwa zai kowa sai ya canza, har abokai sai ya canza. Da ka san shi yana magana normal, ɗan jaridu in sun zo a fira da shi sai ga duk kalma ɗin ya faɗa sai ya tsaya ya huta saboda ya yi kuɗi yanzu. Ba haka ba ne? Eh, shi yasa Allah ya ce kalla innal insana la yadaga an ra'ahu stagna. Shi yasa da yawa in kaga Allah ya ƙyale su haka to ƙyale su, shine zaman lafiya. Ai akwai hikima ne ce Allahu ya basutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Wani kana kallon shi kullum ana karatu da shi, na rantsi da Allah daga ran da ya samu kuɗi ya daina karatu. Kuma billahi allazi duk inda ake wata banna za ga su ne yan gaba gaba. Amma yanzu da ba kuɗin to zai haƙura a karatu da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa za ga ɗabi'ar wasu ma sai in sun shiga matsala suke komawa ga Allah. In abubuwa sun warware to shikenan, ba abin da ya dame su da wata sallah ko wani abu. In abubuwa sun ɗan rinta mai ne, to bari su ɗan koma masallaci su ga yadda za a yi ko abubuwa za su warware. Ya gani? Li'uqba fa huwa mudarrun li ba'd an-nas li'uqba al-akhirah, ga ƙarshen lahira. Dan ita lahira Allah ya ce tilka uqbal ladina taqaw wa uqbal kafirin na. Lokacin da ya kawo misalin aljanna sai ya ce falidhalika zammahu, saboda haka ne matsayi a nan duniya aka ya zarge shi, man zammahu wanda ya zarge shi, wa madaha diddahu, sannan iya bi kishiyansa rashin ainihin wato girma ɗin. Wa warada fi shar'i madahul khumuli, ya zo a cikin shari'a shine yaban abin da yake ɓoye wato san girma ɗin. In Allah subhanahu wata'ala ya maka girma, ɓoye akasin shi. Wa zammul uluwi fil ardi, da kuma mai zargin ɗaukaka a doron ƙasa. Shi yasa ga Allah ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Wancan gidan da lahira ne muna sa shi ne ga wanda bai nemi ɗaukaka ba a doron ƙasa. Akwai waɗanda hatta ɗaukakan su suke nemo wa kanta su ta fuska, ta kowace fuska, ta kowane ɓangare sai sun nemo ma kansu. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama qad ruzika, an azarta annabi min al-hishmati na haiba wal makanati da matsayi babba fil qulubi a cikin zukata, wal azamati da girma, qabla nubuwati tun kafin annabta, inda jahiliya a wajen jahiliya. Kamar yadda Alfazazi ke faɗa, muhutun bi hifzillahi fi kulli hay'atin. Annabi ya samu kulawa ta Allah a cikin kowane yanayi. Sai ce fa fi hali iladin wa fi hali nash'atin, a halin haihuwa da halin da manzon Allah ya taso duka ya samu kulawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ba'daha, haka nan bayan annabta din, amma hum yukadzibunahu, tare da haka suka yi ƙarfin hali gurin ƙaryata annabi. Wannan dama kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki cewa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, in ka zo kana karanta musu ayoyi bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa tsoron haɗuwa da mu sukan ce iti bi qur'anin ghayra hadha aw baddilu. Wai annabi ya zo da wani qur'ani in yana so su yadda, ko kuma wannan ɗin a ɗan yi canje canje, an ɗan yi tsauri da yawa a wasu guraren. Allah ya ce kul, ka ce musu ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, wala ba zan iya canja qur'ani daga waje, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ma ban komai sai abin da aka mun wahayi aka ce in bi, inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ina jin tsoro in na saba ma Allah azaban wuni mai tsanani. Allah sai ce qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adrakum bi, ai da Allah bai ga dama ba da ban zo na karanta muku Qur'anin nan ba, da ban sanar da ku shi ba. Sai aka ce musu afala taqilu. Da haka Allah sai ya ce man abulamu Ba mafi zalunci irin wanda Allah ya turo annabi, ko dai kai ƙarya bai aiko ka ba ka ce ya aiko ka, ko kuma a aiko mai gaskiya kai kuma ka miƙe ka ce ƙarya yake. To shine abin da suka yi. Mutum ya rayu da ku shekara 40, a mu'amalar ku da shi ta yau da gobe kun tabbatar bai taɓa makuwa ƙarya ba, bai taɓa cin amanar kowa ba, bai taɓa ha'intar kowa ba. Rana ɗaya kawai sai ya miƙe kuma sai ya rasa abin da zai sai ce kai Allah ne ya aiko shi, kuma Allah bai aiko shi. Kana ganin zai yi? Bai yi wa. Wa yu'dhuna ashabahu, suna cutar da sahabbansa. Wa yaqsiduna azahu fi nafsihi, amma suna nufin in annabin ba iya kaiwa zuwa gare shi to bari a cutar da wani na kusa da shi. Ai in yana cikin damuwa su ma sun shiga shi ma zai shiga damuwa. Khufiyatan, a ɓoye, hatta idza wajahum, idan annabi ya fuske su, a'azamu amrahu, sai su girmama al'amarinsa, wa qadaw hajatahu, kuma sai su biya buƙatarsa. Wa akhbaruhu fi dhalika ma'rufatun, labarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan sananniya ce, sai ya ati ba'daha, da sannan sashen ta zai zo. Wa qad kana yabhutu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana jin kunya ko kuma ya kasance yana jin yunwa. Wa yafruqu, yakan firgita, liru'yatihi, ga ganin annabi, mal lam yarahu, kama ruya an qailata, wanda bai taba ganin annabi ba, kamar yadda aka ruwaito daga Qaila. Idan baka zo da wani abu ba, in ka kalli manzon Allah sai ka ji kana jin nauyin sa. In ko ka zo da niyyar ka cutar da shi ne, sai Allah ya sa maka kwarjini sanda kake kallon manzon Allah, sai ga abin da ka toyi ya fi ƙarfin ka, ba za ka iya yi ba ko. To wannan haka yake. Saboda ka an ruwaito wannan daga Qaila annaha ta ce lamma ra'atu, yayin da ta ga annabi, ur'idat, sai aka firgitar da ita, min alfarqi, saboda firgici. Faqala, sai ce, ya miskinatu alayki sakina, ya ce mata ya miskina, natsu, na gane cewa kin firgita. Wa fi hadith Abi Mas'ud anna rajulan qad qama bayna yadayhi, wani mutum ya miƙe gaban manzon Allah, fa ur'ida, sai aka firgi, sai ya razana. Faƙala lahu, sai ce, hawwin alayka fa inni lastu bi malikin, ba abubuwa a hankali, ani ba sarki ba ne, ba mai mulki ba ne, ba ɗan kama karya ba ne, ba haka nake ba. Shine hikimar da yasa lokacin da kafiran Makka suka yi ta cewa mali hadar rasul, wannan wani irin annabi ne, a ce manzo ya akulu ta'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma ya je ya shiga kasuwa ya mu'amala da mutane, ya siyo a siyar mai. Suka ce laula unzila ilaihi malakun fa yakuna ma'ahu nazira, me yasa ba a saukar da mala'ika su dinga yawon wa'azi tare ba? Kai ka ji mutane da rigima, wai sai dai a haɗo su da mala'ika, in annabi ya faɗa magana sai mala'ika ya leƙo sai ce eh to gaskiya ya faɗa muku. Wayan ba haka ba za su yadda ba. An daɗe ana ta'addanci ba. Aw yulqa ilaihi kanzun, ko kuma a sakko taskar arziki daga sama. Aw takunu lahu jannatun, ko a kawo wata makekiyar gona, banda abinci ba abin da ke kinta a kulmina, da ya buƙaci abinci ko sai a shiga ciki a ɗibo. In ba haka ba za su yadda ba. Wa qala zalimuna in tattabi'una, azzalimai suka ce ba kowa kuke bi ba illa rajulan masura. Da haka wannan na cikin ayar da wasu ke kafa hujja da ita cewa wai magana sihirin annabi za mu karanta a cikin Ashifa, cewa wai in kuka tabbatar to ai kun tabbatar da abin da kafirai suke tuhuma ne. Dama sun ce annabi, su suna faɗar mashura a nan wannan ismu maf'ul ne da ma'anan ismul fa'ili. Duk ɗalibin lugar larabci ya san ana samun wannan. Kana iya ganin ismul fa'il a Qur'ani amma ma'anarsa ismul maf'ul, kana iya ganin ismul maf'ul ma'anarsa ismul fa'il. Kaman qala la asima al-yawma min amrillahi, asim ism fa'il ne amma ma'anarsa la ma'asuma. Kaman yadda nan in tattabi'una illa rajulan masura da ma'anan sahir, dan su ai tuhumar annabi suke dan sihiri ne ai. Ba lokacin ba wai suna tuhumar annan amma annabuwa ba, ba shi ba ne, illa rajulan masura da ma'anan illa sahir ne. To shi yasa Allah sai ce unzur kaifa darabu lakal amsala, da Allah ka kalli idan suka ta buga maka misali, fadallu fala yastati'una sabila. Sai Allah ya ce musu tabarakal ladhi in sha'a, albarka ta tabbata ga Allah da ya ga dama ja'ala laka khairan min zalika. Wala abin da suke magana sai Allah ya ɗauko mafi alherin shi ma ya baka. Wa yaj'al laka qusura, kai ba wannan ba ma sai a kawo fada ta mulki sai a ajiye maka.
Amma Allah ya ce bal kadzabu bis sa'a, kawai dai ba su yarda da alkiyama ba ne, sai suka ce ƙarya ne. Allah ya ce muku wa atadna liman kadzaba bis sa'ati sa'ira. Sai malamai suka ce me hikimar da yasa da Allah ya tashi manzon Allah sai na damar annabta, duk abin da annabi yake so na duniya Allah ya mai, na a tara mar arziki, wallahi ya fi ƙarfin wannan a wajen Allah. Amma me yasa? Saboda in aka yi haka ga annabta ga kuma abubuwa da suke da alaƙa da duniya, to zai zamanto mutanen da ake so isarwa da saƙon wanda su ne mafiya ba za su samu damar matsuwa kusa da shi ba. To shi yasa sai kuma aka tashi wasu mutane, su sai aka ba su duniya don su tsare da'awar annabin. Haka ne? Haka ne. Sai aka tashi Abubakar, aka tashi irin su Abdulrahman bin Auf, aka tashi irin su Usman, don su ba da awar kariya ta fuskar arziki. Shi yasa can da Allah zai ba su amsa sai ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la'akuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq. Ai wannan ba shi ba ne matsala. Kafin shi ba annabin da ya taba zuwa suna cin abinci, suna zuwa kasuwa. Allah sai ya ce musu kai waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan, na jarraba sashen ku da sashe ne. Shi yasa kaga sahabbai suke bibiyar yanayin annabi wani lokaci, hatta in ya ɗauki tsawon lokaci bai ci abinci ba, ko wanda da ya kalla yana gane, sai ya juya sai ya tafi gida, sai ya sa ai wani abu sai ya kawo, saboda muraƙaba da yaya annabi zai rayu. Amma kai yanzu an ce mana jiya da muna karatun da muka yi, wai akwai wanda ya ce wai a kwamin, wai mu da muke cewa mutane abin da annabi ya ce in an samu irin wannan yanayin a yi haƙuri, wai abin da ya sa muke cewa a yi haƙuri, wai a kalli shaddata, wai da ganin shaddata ka san wannan bai cikin matsala, shi yasa ake cewa to shikenan in ba za ka yi haƙuri ba je ka sauke su ko ka canza ƙasar. Yanzu ɗazun nan wasu mata da miji sun zo min akan kes ɗinsu. Ita matar cikin kukan da take ‘ya'yansu 10, ta biyu sun rasu saura 8. Ya kasa ɗaukar responsibility matan nan. Cikin abin da matan nan ta zo ta koka min da shi, wani lokaci sai kawai in ya samu kuɗi ya je ya sayo suga, ya siyo a taye, ya zauna, ya kira abokan shi a zauna. Ga shi ba yaro ba, matashi wanda aka ce maka ya fi 'ya'ya 10, ba shisha suke sha ba, har da wiwi suna sha. Kawai aka kai isan ɗin da sai kawai tana buƙatar sai an rabu. Wani lokaci sai ta fita, shi kuma yanzu yana zargin ta, ya ce to ta fita harkar banza ne. Kawai aka zo aka ce to yanzu abin da ya kamata, ita kawai tana buƙatar a rabu ne. To a gabana ne sai suka ɗauko kes ɗin wani abu da ya faru a unguwarsu, cewa akwai wata mata tana dafa abinci. To duk lokacin da ta dafa abincin, dafaffen abinci fa, to za ta ga an zo an ɗiba abincin an ci. To wai da ta kasa gane wanda ke zuwa ya ɗiba abincin, ranar nan kawai sai ta zo ta sama abincin guba. Ashe wata yarinya ce cikin makota, saboda yanayin nan da ake ciki, ita ce take gangarowa duk sanda aka dafa abincin sai ta zo ta ɗibi dafaffen abincin sai ta ci. Dan Allah, a yanayin nan ka ajiye abinci dafaffe, kaga wani ya zo ya ɗibi dafaffen ya ci, dan Allah ba za ka yi uzuri ba? Amma wai tana so ta gane wa ke ɗibar abincin ko sai ta zo sai ta sa guba. Yarinya sai ta zo sai ta ci sai ta mutu. Iyayen saboda ba su da shi, kawai cewa suka yi abin magana ba za su iya kira da kowa ba, su sun ban ma Allah kawai. To ku kalli irin baƙin hali irin namu, a irin wannan yanayin da ake ciki, talaka ba zai iya taimakon talakawa ba, dan uwan shi da abincin da zai ci. Dan Allah ba ƙoƙarin ya kamata ta yi ba ta gano wa ke ɗibar abincin nan, ta sashi a matsayin ƙa'ida kawai duk sanda na dafa zo zan baka. Kuma duk koma baka gane kowa ba, tunda dai ka gane dafaffe ake zuwa sai a bari sai ka dafa sai a zo a ɗiba, kuma ba kwashewa ake ba, iya wanda mutum zai ci zai ɗiba. Ai za ka gane cewa matsala ce ta sa ake zuwa ɗiba. Wanda yake yin wannan yana buƙatar ka taimake shi ne, shi bai iya dafawa, kai Allah ya hore maka makana iyawa dafawa. Amma kawai da tana so ta gano waye ke ɗiba, kawai sai ta zo ta safi wajen abincin, yarinyar ta ce ta mutu.
Wannan fa shine, ku duba irin fa bakin halin da ke cikin mu, mu kanmu talakawa. Abincin da wani zai ci, kana da halin ka taimake shi ci, amma bakin ciki kake. Eh, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To shine sai yake cewa, a annabi yake faɗa mata haka cewa ni ba sarki ba ne, ba mai mulki ba ne, ɗan kama karya. Shi yasa ga lokacin da kafiran Makka suka matsa cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, wai idan Allah yana so su bi dan saƙon, ai kowa ya sani a Makka ga Walid ibn Mughira. Shi Walid ibn Mughira saboda tsabar bala'in mai kuɗi ne, Allah sai da ya faɗi cewa an kana zamalin wa bani, saboda yana ganin ka je ka tambayi ɗaliban lugar Larabci, sun san kalman zu tana da bambanci da sahib. Shi yasa duk inda Allah ke so a Ƙur'ani ya nuna falalarsa ko rahamarsa tana da yawa, sai dai ya ce wa rabbukal gafuru zur rahama, inna Allaha zu fadlin ala nasi, saboda falalar Allah da rahamar Allah babbaki ko ina take. To wanda aka ce maka zamalin, to ana so a nuna maka fa mai kuɗi ne fa, ya kai kuɗi. Kuma wanda ke faɗa maka yana da kuɗi fa Allah ne fa. An kana zamalin wa bani shine wanda Allah ya ce darni wa man khalaqatu wahida, ƙyale ni da wanda na halicce shi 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 kadai, wa ja'altu lahu, na shimfiɗa masa dukiya, wa banina shuhuda, ga manyan 'ya'ya, sannan wa mahattu lahu tamhida. Sai suka ce to wai inda Allah yana so su bi dan saƙon, ai kowa ya sani. Yadda dai ka san yanzu ma'aunin mutane shine mai kake da shi na duniya. Eh, to sai suka ce to ko dai a aiko Walid ibn Mughira ko kuma a Ta'ifa ga Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi. Amma haka kawai Allah ya rasa wanda zai aiko sai wanda baban shi ya mutu bai ban mai komai ba, maraya. Kuma Allah ya tabbatar da wannan cewa alam yajidka yatiman, ba mu same ka kana maraya ba muka tattaro ka maka yi maka makoma. Suka ce wai to ya za a yi a rasa wanda za a ce su bi sai maraya? Allah sai ya ce a tambaye su ahum ya qasimuna rahmatar rabbika, dan Allah rahamar Allah su suke rabawa? Amsa ba isu ba ne. Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. A wannan tsarin na rayuwar duniya mu muke raba ta. Saboda haka in kaga wani Allah ya yi masa gyaɗar dogo da ta gajere, sama ya'ya ƙasa ya'ya, kai ma ka je ka nema a gurin Allah. Na rantse muku da Allah, yanzu maganganun da wasu suke akan malamai, kai kana ji ka san cewa akwai muguwar baka hasada. Yanzu kaga riga kai wani ya gani ya ce a kalli riga ta. Yanzu ran da Allah ya kawo na sai private jet aka ce wannan na Asadus Sunnah ne, an shiga uku ai. Ko kuwa wani ma zai ce ma'aunin daina sauraron wa'azin tun da ya gana, to billahi allazi ba malamin Allah ba ne. Ba yadda za a yi malamin Allah ya mallakiwa. Amma fa a nan ƙasar akwai fa kiristoci waɗanda suke da mallakan private jet, amma baka ga mabiyansu na bakin ciki ba dan sun mallakiwa. Eh, amma riga za ka sa yanzu dala daga cikin waɗanda suke kafa hujja cewa malamai ba sa cikin matsala, ba cewa suke a kalli rigarsa ba a kalli motarsu ba, haka suke faɗa ba. To kana karantar da mutum addini amma yana bakin ciki, shi abin da yake so rigarka da tashi a dawo ɗaya. So wani lokaci ba su ma sani ba, rigar nan ta yi ba ma kai kake ɗinka ba. Yanzu na Malam Usman ya sani akwai wani Alhaji Jalal, a aikin hajjin nan muka haɗa su, wataƙila zai ji ɗan kasuwa ne. Wannan aikin hajjin da ne na banje na bana kawai Allah ya haɗa mu da shi can aka yi zama na mutunci. Ranar nan sai suka zo za su gaida ni nan garin, sai ɗin ko riguna guda biyu sai ya kawo mu. Ni ban san kuɗinsu ba, sai da wani ya zo ya duba ya ce waɗannan rigunan an haɗa su kuɗinsu fa ya fi 500,000 ba. Wallahi ban san kuɗinsu ba. To yanzu sai in sa irin wannan rigar sai in zo gurin karatu. Kaga shi wani bai sani ba wannan rigan alfarma aka yi aka baka, kai ka siya da ɗanka, tun da dai ya riga ya ganka da riga mai kyau. To ko riga mai kyan ma yana ganin ma bai kamata a ganka da ita ba, tun da dai kana karantar da addini. Ganin ka da riga mai kyau to alama ne baka cikin matsala, ko wani ya kawo maka kayan mutane ka danne ko kaza ko kaza. Eh, haka fa ake yi ba. Eh, kuma na faɗa muku, ku je ku bincika za ku gani maƙuzamin malaman da ake cin mutuncinsu aka wanda za ga malaman sunna ne. Ku je ku duba da kyau gani, ku ga wani ɗan bid'a aka kafe hotonsa ana cin mutuncinsa.
Za ga mu'uzzamin waɗanda aka kakkafe hotunansu ana cin mutuncinsu malaman sunna ne. To sai dai ka mutu da baƙin ciki, in Allah ya yarda ba za ka gama da riga ƙasƙantacciya ba. Yawa kuma in Allah ya kawo za a yi shikenan, in babu mahaƙura kalas. Eh, ko kuwa yawa kana karantar da mutane addini amma wani wai baƙin ciki yake. To Allah ya samu dace. Kun san harkar malanta kashe ta aka yi a baya. A baya in kai malami ne to ko mata za a baka sai a nemi wata gurgu, wata majnuniya majnuniya, sai a ce to wannan ta malamai ce. Wala haka ake eh, ta malamai ce. In wata mota ce sai a nemi wata motar da ta mutu da irin bitiri ɗin nan ko bitiri ko hajjawa ba duwawu. Yanzu wasu duk san irin ita wannan motar dama in kana da ita da safa da an ga za ka fito yaran layi watsewa za su yi, saboda an san wallahi sai fa an sha turi kafin ta tashi. To motar malamai kenan. Eh, sai aka zo sai a dabaibaye ka da wani abu, kai ne kullum wasu jibga-jibgin kaya da rawani ya kai rabin kilomita 1. Kai da ganin wata shigar ka san sai a hankali ai. Yanzu hatta irin wannan shigar da muke haka, wani yana ganin ma in kana malami bai kamata a ce ka yi shiga haka ba. Eh, haka kawai ku zo ku lizimta ma mutane abin da Allah da Annabi su lizimta musu ba. Shikenan. To sai aka dawo abubuwa sai suna caccanzawa. Eh, sai ka ga da duk abin da ya shafi harkar rayuwar mutane kawai malami yana zaure yana karatu, ba abin da ya dame shi, ku harkokin ku na duniya shi yana gefe. To sai aka dawo sai zaman to malamai suna tadakuli cikin abubuwan da dama haka ya kamata a ce sun yi, kar su zama gidadawa, duk harkar rayuwa a yi da su kuma su jagoranci mutane a harkar addini. To yanzu wannan shine abin da ke damun su. Yanzu yana ta kallon yadda wasu ke ta ƙoƙarin dawo da bidiyon Profesa Pantami, kuma wallahi in ka je ka bincika wasu za ka ga daga cikin damuwar a duniyance sun san ya shiga gabansu, a addini kuma dama sun san ƙarya suke. To ba ta hanyar da sun san ba za a yi haɗu ba. To shi kenan duk wanda ya samu wata ‘yar dama sai ya fito ya wuce, ai da ya ce kaza. Ka kaddara ya yi kuskure, mutum ne ya faɗa, kaddara haka. Lokacin da yake faɗa cewa in kana malami full time, ai ko a wannan lokacin da yake faɗa ba dukkan lokacin sai ya ɗauka yake karanta ba, malami ne a jami'a yana karantarwa a matsayin karantarwar sana'a ne. To haka mutane suke suna ganin dan me Allah zai ba shi karatun addini, ya iya turanci, ya iya kaza, dan me kuma zai zo ya minista? To kuma can gashi ya zo ya zauna ya tafsiri, ya ja hadisi a Bukhari da Muslim, kuma ya zo ya boko, to su kuma ina za su yi? Dole ya kamata a raba biyu ne kawai, in addinin zai kawai addinin bai da alaka da nan. Wala haka suke gani, ba shi ba ne matsala, shi ne matsala. To wannan ta shiga sai ga to daga nan komai mutum yana ya faɗa. Bari mu karasa. To shi yasa Allah sai ya ce su suke rabawa, amsa ba su ba ne, sai ya ce nahnu qasamna bainahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din, sai muka ɗauki wasu sai muka ɗora su muka ce sun fi wasu a wannan tsarin rayuwar duniya. Kuma ka yadda haka za a tafi, liyattaki da ba'dhum ba'dan sukuriya, saboda wani ya mu wani aiki. Amma Allah da ya tattara sai ya ce masa wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, rahamar Ubangijinka ta nada ka annabta da yafi kowane abu. To shine sai yake cewa fa amma azimu qadrihi, amma girman darajar manzon Allah bin nubuwati ta hanyar annabta, wa sharifu manzilatihi, da kuma darajar matsayinsa bin risalati ta hanyar mai wa inafatu rutbatihi, da kuma ɗaukakar matsayinsa, kamar da alfazar yake ce anafa alami anafa ala fawqa menene ya faɗa dai naman tabaitin bil istifa'i ta hanyar zaɓensa, wal karama, da kuma karama fi duniya, a duniya, fa amrun, al'amari ne, huwa mablagun nihaya, wanda ya kai makura. Thumma huwa fil akhirati sayyidu walad adam. A duniya kan in an zo magana ta kai ƙarshe, haka ma a lahira. Shi yasa Alfazazi yake ta daran nasu turran sidqahu yawma ba'asi, duk mutanen duniya sun san gaskiyar annabi tun daga ran da Allah ya aiko shi.
Amma walakinnahu fi nasi lin-nasi hussadu. Da dama koyaushe cikin mutane baka rasa wanda cutar su hasada ce, shi yasa ya ce a hasiduhu, ya kai mai wa annabi hasada, inna aishaka an kadu, rayuwarka tana cikin tashin hankali, fa hawa fi duniya wa fi dini sayyidu. Ga kanan a duniya annabi shine shugaba, a lahira ma shine shugaba. Wannan yasa wa ala ma'ana hadha al-fadli nazamna hadha al-qism bi asrihi. Akan wannan ne muka tsara wannan ɓangaren gabaki ɗayansa. To za mu ji wa amma darbu salisu, amma nau'i na uku. Wannan kenan. Ina da maganganu guda biyu da zan yi. Akwai ɗan uwa Malam Abraman daga Yola, wanda ɗalibi ne yanzu haka yana karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina da ke Nijar. Zan ba shi ilka'in wasu kalmomi ya gaisa da mutane, amma kafin ilka'in kalmomin zan rufe da abu biyu. Abu na farko, kwanan nan gwamnatin tarayya ta ba da abinci tirela kusan kowace jiha 20. Akwai 'yan uwa da na tattauna da su, na an karar da su wani abu ɗazu da na tattauna da su kafin in zo karatun nan. Na ce bambancin ita wannan makarantar tamu tana iya ƙoƙarinta ta yi adalci da ko ga mutumin da muka saba da shi ne bisa ga ƙa'ida na wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu. Abinda mutane suke tsammani daga gurinmu kafin zaɓe, kowa ya san mawƙifinmu. Yanzu da muka zo, tsammani ake yi da aka shiga matsala a yadda suke gani ya kamata duk gudunmawar da za mu bayar wacce za a ƙara shiga matsalar ne. Yanzu da maganar zanga-zanga ya zo, mutum zira mutane mu ce to wallahi ka ku yadda sai kun yi a yamutsa ƙasar. Ba haka ban. Ɗazu na ga wani babban ɗan siyasa yana magana a BBC, yana cewa wai waɗanda suka ce da shi shugaban na yanzu na kai da wancan da ya wuce suna daga cikin wanda suka jagoranci zanga-zanga ko shekara ta nawa ne. Sai na ce to ai wannan ita ce illar da mu ke faɗa muku. Shi ma yana neman shugabancin, bai sani ba Allah zai iya jarraba shi ya bashi shugabancin wa ƙasar, kamar yadda su suka goyi bayan aka yi ma wani wa zanga-zangar. Yanzu da Allah ya jarrabe su da mulkin, ba sun gane abin bai da kyau ba? To in kun gane haka, to lokaci yayi da manyan ƙasar duk su haɗu, in wani na kan mulki, wace gudunmawa za a bashi don ƙasar ta tafi? Amma yadda ka zo ka tara mutane aka yi zanga-zanga, na rantse muku da Allah, duk wanda ya zo matsalar Najeriya yanzu abin da zai shine zai iya rage ta. Amma duk wanda ya ce muku zai iya gyara Najeriya, billahi lazi ba ɗan arewa ba, ko daga Saudiya aka ɗauko shi ba zai iya gyara ta ba. Ku daina yaudara kanku. Kuma shi ɗan siyasa in an zaɓe shi, haƙiƙanin shi bai fito maka sai in ya hau kanwa kan kujera. To akwai wasu matsaloli yanzu da suke tasowa wanda in ka kalle su kana iya fassara su har ɓangaranci na shiga ciki. Yanzu gwamnatin tarayya ta zo ta ɗauki shinkafa, ta ce kowace jiha ta ba da tirela 20. Tsakaninmu da Allah mu faɗi gaskiya, matsalar da ake ciki yanzu, shin wannan shugaban ne da ya hau babu matsalar aka samu matsalar, ko dama kafin ya hau akwai matsala? Eh, akwai ta. Wancan da ya tafi, daga ran da ya zo ya hau ya ci ya rufe muku boda, ana siyan shinkafa ba ta kai 10,000 ba, tun daga ranar ya saka mutane bala'i. Yanzu idan wannan ya zo ya ce ba zai buɗe boda ba, a batta a rufe, waye ya fara cutar ku, wanda ya ƙi buɗewa ko wanda ya fara kullewa? Me yasa wanda ya fara kullewan ba ku yi ca a kan shi ba lokacin da shi yana kai? Ana kyautata mai zato ko? To shi kuma wannan saboda ba a kyautata mai zato, shi yasa aka ce a tashi a yamutsa ƙasar ko? Ai kaga mushkila. To sai yanzu a wannan karan muƙaddara cewa ba zai isa ba. Yanzu abin da wasu suke ta abin nan cewa shine a cire, a dawo da subsidy. Maganan subsidy yanzu laifin shugaban ƙasa ne kaɗai ko har da gwamnoninku suna da laifi? Da aka cire subsidy ɗin nan, suna benefiting da maganan subsidy nan ko ba sa yi? Faɗa min wani gwamna ne gwamnan jiha ku ya tashi ya miƙe ya ce bai yadda da cire subsidy nan ba, a dawo da shi. Na rantse da Allah ba a raba arzikin ƙasa sai da su.
Kuma wallahi idan gwamnonin nan yau suka haɗu 30 da wani abu suka ce suna so sai an dawo da subsidin nan, billahi lazi gwamnatin tarayya za ta dawo da shi. Za ta dawo da shi ko ba za ta dawo da shi ba? To me yasa akan maganar subsidy kuke ganin laifin mutum ɗaya? Me yasa? To da ta zo ta ce ta kawo abinci, sai ka duba ka gani shi gwamnan jihar ku tirela nawa ya so ya raba mutane. Ita gwamnatin tarayya ta yi nata ku? To shi nawa ya ƙara da shi ya ce a baku? Kafin wannan baya ba sun an ba da biliyan 5-5 ba kowace jiha a sai abinci a baya. Shi nawa ya ƙara da nashi ya ce bari dan a taimaki mutane a cire su daga cikin matsala. Shi wancan da ya tafi, dan Allah lokacin da ya zo da akwai matsalar kafin ya tafi, ku faɗa mana tirela nawa ya siya ya aika wata jiha. Eh? Nan wacce ake raba muku ma da azumi zuwa suka yi suka ce ɓannan kuɗin mutane aka yi suka dakatar da shi. Ba ka haka yi ba? To ya kamata mu dinga jin tsoron Allah in mutum ya yi ba daidai ba, ba daidai ba ne. Kowaye kuwa in kuma an yi daidai to mu muna goyon bayan wa? Bayan daidai. Khalas shi kenan. A wannan ɓangaren gwamnatin tarayya ta iya ƙoƙarinta ta abin da za ta yi. Kowa kuma ya tashi. Ba yadda za a yi mutum 10 suna da hannu akan matsala, sannan a zo a zare mutum 9 a ce ba su da laifi, sannan mutum ɗaya shi yake dawa. Wallahi wannan tilka idan ismatun diza. Yanzu ɗaya daga cikin matsalar da shi Malam Usman ya sani dalilin da yasa farashin kayayyaki hauhawa, akwai maganar dala. Yanzu maganar dalar nan da ake yi, control ɗinta matsala ne. Na daga ciki shine ita wannan gwamnatin kafin ta zo yanzu an siyar da gwamnati za ta ɗauki crude oil ɗanyen mai ta siyar da shi waje ta shigo da dala. To kafin ya zo an siyar da ɗanyen man na shekara 3. Ina za a samu dala da za a shigo da ita? Eh, mu ba ruwanmu, duk wanda adalci ya zo kan shi za mu mai. Saboda haka wancan wanda kuka ba amana shekara 8, billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin shi wannan ya zo ya cire subsidy na fetur, lalla bai cire subsidy na kalanzir ba da gas. Me yasa ba tashi ba? Me yasa ba yi magana ba? Mu matsalar mu kenan, in gaskiya ta zo faɗar ta za mu ko kan waye. Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah in za a faɗi gaskiya kan wanda duk ta kama ka faɗe ta kawai. Kala shi kenan. Allah ya sa mu dace. Kuma ta da ƙura da kuke cewa wasu ke cewa za a yi, mu mun ce ku yi haƙuri dan annabi ya ce ai haƙuri ne. In mutum ya ga cewa shi ba zai haƙura ba to shi kenan ga ka ga su. Eh, ma ga yadda za a yi. Haka kawai ɗan zanga-zanga su fito su ce daga cikin kwandishan ɗin zanga-zanga shine shugaban ƙasa ya sauka. Kuma ku kuna ganin abu ne mai sauƙi, wai kawai rana ɗaya ku fito ku ce shugaban ƙasa ya yi mai ya sauka. Yanzu ko kan yadda ake ba da misali ake cewa an yi ƙoƙari, ku duba halin da take ciki yanzu cikin yamutsi, wanda ne hayatul maɗa ƙarshe mai zai faru a ƙasar ba wanda ya sani. Jiya na ba da misali na ce ba wanda ya san gaibin da yanzu idan kuka zo cewa a yi wannan, wanda duk za su zo su ci za su shiga gaba su ne jagororin abin. Shi wancan da ya tafi a baya ba su ba ne jagororin zanga-zanga cewa an cuce ku. Ai cewa suka yi in aka siyan muku da man fetur ya wuce naira 50 da taliya, lokacin ba kuka yake yi ba. Eh? Ba kuka yake yi ba. Eh? Kuka yake yi. Aka zo shine ministan mai shekara 8, ba ministan mai har ya gama shine ke matsayin ministan wa? Shine ke matsayin ministan ma. Da ya kuka ya ce in kuka sai mai ya wuce naira 50 an cuce ku, ya yi kuka. Shi kafin ya tafi nawa ya kai man? Eh? To amma fa kafin lokacin fa suna daga cikin wanda suka dinga jagorantar zanga-zanga cewa fa an cuci 'yan ƙasa fa. Kuka zo kuka amintu da su, kuka ce eh su za su gyara ƙasar an lalata. Gyara ta suka yi ko ƙara lalata suka yi? To yanzu wanda za su zo su ce muku za su jagoranci abin, wani aminci kuke da shi cewa su ma ba ƙara mayar da ku ba za su yi in suka samu dama? Ba wannan amincin fa shine abin da ake jiye ma mutane tsoro. Yanayin da kake gani kar a zo kuma a sake shiga ma yanayin da yafi wanda ake ciki. Eh?
Allah ya sa mu dace. Wannan mu shine saƙon mu wannan karan. Wadda na san magana ba za ta yi wasu daɗi ba, amma shekara 8 ɗin nan abubuwa na tafiya ba daidai ba, amma ka kowa ya zauna, ba wanda ya ce a tashi a yi zanga-zanga a yamata ƙasa. Shi yasa wasu ke fahimta cewa wannan abin ma kamar hadda wani ɓangaranci ya shiga. In ɗan yanki kaza ne yake shugabanci, to a zauna, ko yayi ba daidai ba daidai ne, amma in ɗan yanki kaza ne, to shikenan, abin da ma bai ba a tashi a yi mi a yamutsa ƙasa. Haka ake. Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganar da yanzu na ga ana tattaunawa a kanta a social media akan abin da ya shafi refinery da Dangote ya gina. Na ga yana maganin cewa filin da kawai suka siya ya kai dala miliyan 100, filin kawai. Na ga yana maganin cewa lokacin da zai ɗauki kuɗi ya saka a matsayin hannun jari a Najeriya, akwai abokin shi da ya ce masa kada ya ce yanzu ga abokin nan nashi yana masa gwalo, yana da na sani. To a nan ne daurin malamai zai zo. Dangote dai musulmi ne, kuma ɗan nan wa yankin ne, kuma mun sani cewa ɗaya daga cikin manufofin da ya sa ya kafa matatan man da ana ganin a Afirka babu kamata don ya taimaki mutane ne. To yanzu an gina matatar, a ba da damar yadda za a shigo da man da zai zamanto al'amara kuma ya zo ya zama wa ya zama ƙiƙiƙaƙa, ya zama matsala. Kuma kaga wannan abin ya shafi wasu mutane ne, wa inna ma gwamnatin tarayya tana da gudunmawa da za ta bayar wajen hallale matsalar nan. To wannan matsalar tana daga cikin waɗanda a matsayinsa na musulmi ɗan nan yankin, mu a matsayinmu na masu karantar da addini, ma dama abin da ya kafa wallahi zai taimaki al'umma. To ba yadda za a yanzu muna kallo matsala ta taso, wallahi mu zara mai ido. Za mu ci gaba da bayani a kanta gwargwadon abin da ya bayyana gare mu. Mu amfani ko bai same mu kai tsaye ba, in ya shafi wasu to mu amfani ne. Kalas, a ce ta tsayu yanzu, a ce saboda ita a samu adadi na mutane da ba su da aiki a ɗauke su aiki. Lala an taimaka ko ba a taimaka ba? Eh, na faɗa, na ce nan sanda rigiman Polaris Bank ta taso, mai Polaris Bank har yanzu ban taɓa kai ko waya ban taɓa yi da shi ba. Ya zo ya siyi banki, ku je ku bincika ku gani, bankunan duk da ka gani a arewa kaso 9.5 ba mu da alaƙa da su. Mutanen wasu yankuna ne suka zo suka kafa bankunan nan a nan. Eh, duk wanda ya san tsarin banki ya sani, kaso 9.5 na bankunan da kake gani a arewacin Najeriya duk yawansu ba bankunan mu ba ne, ko ɗaya ma babu. To sai ya zo ya siye Polaris Bank ɗin nan. Da ya siye Polaris Bank ɗin nan, sai lokaci ya kusa, sai kawai aka shirya makircin da bari a rusa bankin ta yadda lokacin da za a yi handing over ko da za a bashi bankin kango kawai za a bashi. Nan muka zo ana cewa Polaris Bank sun hana sallar Juma'a, an abubuwa su ko mutanen makasansa da san addini. Kawai aka zo aka ba da sanarwa, aka ce to duk mai akawun a Polaris Bank ya je ya cire. Ko mutane abin yayi tasiri. Da na zo na bincika na gane matsalar ba gaskiya ba ne, ƙarya ce kawai, saboda yana musulmi kuma ɗan nan yankin ya siya, to bari a kashe bankin kafin lokacin da za a yi handing over. Muka tashi, na je har wannan headquarters sunanan, na je a wajen na yi sallah a masallacin, na buɗe akawun guda biyu da su, kuma ne wa duniya bayani cewa ƙarya ne wannan maganar, ba gaskiya ba ne. Kuma bayanin mu ya sa mutane saƙo ya kai masu suka gane cewa akwai abin da aka shirya. Lokacin da na je ne wannan, na rantse da Allah akwai waɗanda suka ci billahi allazi la ilaha illa huwa, in su ne, tunda dai gurin nan yana da alaka da kasuwanci, in ba zaunawa za a yi ba a tattauna me za a ba su si wannan, wala ba za su yi ba, sai dai bankin ya rushe. Annaba kana karanta qul ma as'alukum alaihi min ajri. Eh, ko da wasu sun zo da maganan wata tasha can, ana so in sa baki idan abin ya yiwu, na ce kai, in abu ya shafi mutane za a taimaka, ku zo zan shiga gaba a yi maganan mai zan samu ko mai za a bani, ba wannan ake ba. Walal akhiratu khairul laka min al ula. Khalas, shikenan kawai.
To yanzu kaman Alhaji Ahmadu Cancan Gine sanda yake da rai, duk wanda ke rayuwa a nan yankin, ƙarya ne in kai baka amfana da abin da Allah ya bashi na arziki ba, wani wanda ke da alaƙa da kai ya amfana. Yanzu lokacin waccan gadan kafin a zo a yi ta ta riga sannan, waye ya yi ta da kuɗin shi? Ba Cancangi ba ne. Lokacin da ya yi ta bai taimaki mutane da ita ba. To ya zan zo in ce kawai wai taimako in an yi sai in ni ya shafa lokacin yake wa, amma raguwan 'yan uwana musulmi in an yi wai ba taimako ba ne su ya shafe su ba? Saboda haka gaskiyar magana, tun da kaga abin yana fitowa haka yana maganganu, to ba mu sani ba, watakila ko daga cikin sababin da yasa ake yaƙar Dangote wannan yaƙin, saboda kasancewa shi ɗan nan yankin ne kuma ya ji yankin da ba nasu ba, ta yiwu akwai wannan sababin. So amma dai da izinin Allah za mu ci gaba da bibiyar abin. Saboda haka yadda muke fitar da saƙonni, haka za mu zo mu fitar da saƙo ga abubuwan da suke faruwa. Kuma lallai a irin wannan daurin malamai ya kamata a ga gudunmawarsu a matsayinsa na musulmi ɗan nan yankin da ya kafa abin da zai taimaki mutane. To ba daidai ba ne a bari abin da zai taimaki mutane kuma abin ya zo ya samu matsala. Kuma muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ya yi masa damuwa akan wannan abin, Allah ya yi masa baƙin ciki. Sannan muna roƙon Allah ya tsare dukiyarsa, ya tsare mutuncinsa. Wanda suke so su zaman masa damuwa akan wannan abu, muna roƙon Allah ya maganin su akan wannan abu. Abin da ya tasa gaban manufarsa na ya taimaki al'umma akan wannan, to muna roƙon Allah ta'ala ya biya masa buƙatunsa akan wannan. Wannan kenan. Saboda haka zan ba ɗan uwa Malam Abdurrahman ya ilqa'in wasu kalmomi. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Abdurrahman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, muna ƙara godewa Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan gwajin ba don komai ba sai domin wato karatu na addinin musulunci, wadda irin waɗannan majalisoshi da su ne Allah maɗaukakin sarki zai yi alfahari da su ranar tashin alkiyama. Babu wani majalisi mafi alheri, mafi albarka kamar majalisi ta karatun hadisi ko karatun Alkur'ani mai girma. Zan so in yi magana takaitacciya akan malam. Wato Allah ya saka wa malam da alheri mai yawa. Wallahi kullum malam yana cikin hidindimu na al'umma, hidindimu na addini da sauransu. Ba za ka gane haka ba sai ka kai da kake nesa, sai ka taho nan garin, sai ka taho za ka gane cewa sugullolin malam suna nan da yawa, kuma sugullolin ba akan komai malam yake yin su ba. Malam yana yin sugullolin ne akan ayyukan alheri da ayyukan jama'a. Idan muka zauna da malam, sai ba za mu yi minti 10, minti 20 ba, za ga an kira shi kuma wata matsala ce ta al'umma. A kira shi tambaya ce a wannan matsala. Yanzu nan za mu fito, sai da wani ya zo kan matsalarsa, shi kuma matsala ce yake buƙata ta kuɗi, malam ya cire ya bashi. Kuma duk waɗannan malamai su ne gatan al'umma a ƙasar nan, kuma sai ga malamai ake me, malamai ake hantara, malamai ake turi, malamai ake zagi. Tun a zamanin da idan matsala ta tinkaro mutane, malamai su suke warware wannan matsalan, kuma malamai su suke cewa mutane wannan matsala ce ka ku tinkare ta. Idan muka duba Ƙaruna, lokacin da Allah ya bashi kuɗi, aka mishi nasiha, aka ce mishi fa'a'a ka ji tsoron Allah, wa bitaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah la tansa nasibaka minad dunya. Da ya fito yana ɗagawa, fa kharaja ala qaumihi fi zinati, sai Allah ya ce qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya lata lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhil azim wa qala alladhina utul ilma waylakum. Waɗanda kuma Allah ya ba su ilimi sai suka tashi suna yi waɗannan nasiha, a'a Kada ku yi a hankali fa, kada ku bi abun da Ƙaruna yake, ku bi a hankali. Allah ya saka wa malam da alheri. Abu na biyu, wato a kullum ban san wato adadin karatuttuka da zan ce muka yi a jihar Adamawa ba kan abun da ya shafi menene matsalar wannan ƙasar. Matsalar wannan ƙasar ba komai ba ce sai dai canjin yanayi saboda halayenmu. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratu Ma'ida, ko in ce suratul Ma'ida. Allah yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, suratul Isra ko. Allah ya ce zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya ce bai kasance yana canza ni'imar da ya ni'imtar da al'umma ba, Allah ya ce sai sun canza kawukansu. Idan mutane suna cikin ni'ima, Allah ba zai cire su daga wannan ni'imar ba sai sun canza sun saba wa Allah. Mu shiga cikin kisar Annabi Adam. Lokacin da Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu, Allah ya ce lokacin da muka ce da mala'iku duka ku yi sujjada wa Annabi Adam, Allah ya ce fasajadu, duk mala'iku sai suka yi sujjada. Allah ya ce illa Iblis aba, sai Iblis sai ya ki. Allah ya ce faqulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika. Allah ya ce sai muka ce ya kai Annabi Adam, wannan maƙiyinka ne kuma maƙiyin matarka ne, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Allah ya ce kada ku bari ya fidda ku daga aljanna, Allah ya ce za ku wahala. Sai Allah ya ce to Annabi Adam, ga wani abu guda. Allah ya ce inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra. Allah ya ce a gidan aljannan nan na hore maka, Allah ya ce alla taju'a fiha, ba za ka ji yunwa ba, za ka ci abinci, zan baka ka ci. Wala ta'ra, Allah ya ce zan baka tufafin da za ka saka, ba za ka tsiraita ba. Wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha, Allah ya ce ba za ka ji kishin ruwa ba, za mu baka abun da za ka sha, rana kuma ba zai buge ka ba, za mu baka inda za ka zauna. Idan ka ga mutum yana kusawa cikin duniya, dama abubuwan da yake nema kenan, ya ci, ya sha, ya sanya, kuma ya samu inda zai zauna. Allah ya ce to Annabi Adam, mun baka waɗannan duka, Allah ya ce kada ka samu matsala. Amma abun da Allah ya ce masa, wala taqraba hadhihi shajara, kada ku kusanci wannan itaciyar, na hana ka kai da matarka, fatakuna min zalimi. Sai Allah ya ce fa waswasa lahum ash-shaytan, shaytan sai ya zo ya ce musu ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, ubangijinku fa bai hane ku ku tinkari wannan itaciyar ba, illa an takuna malakai ne aw takuna min al-khalidin, sai dai kada ku zamanto mala'iku ko kuma cikin waɗanda za su dawama. Da shaiɗan ya faɗa musu wannan, sai fa akala minha, Allah ya ce sai suka ci. Suna ci sai Allah ya ce fa badallahuma sawatu ma, tsirecin da suke yake jikinsu Allah ya ce sai ya buɗu. Abu na biyu da Allah ya saka musu da shi, Allah ya ce qul nahbitu minha jami'a. Allah ya ce to duk ku sauka ku fito daga cikin ni'imar nan da na sa ku. Menene? Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. A cikin kissoshi da duka Allah yake ba mu, yana ba mu ne, Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibra, don mu ɗauki izina, mu ɗauki wa'azi a cikin kissoshin. Ba wai Allah yana ba mu kissoshin nan ne don mu ji daɗi kawai ba, a'a, in matsala ta same mu ma sai mu koma cikin kissoshin mutanen baya, sai mu ga me suka yi Allah ya sa su a matsala, sai mu gane, sai mu haska kan mu tocila. Mutanen Saba, kamar yadda malam ya faɗa jiya, malam ya ba da kissar su jiya, sun kasance Allah ya musu ni'ima, Allah ya ce ku ci ku sha, ku hole ku ji daɗi. Allah ya ce fa'aradu, sai suka canza, sai suka ainihin saba wa Allah. Amma dama Allah ya ce su gode wa Allah su masa bauta, sai suka canza. Allah ya ce to sai Allah ya canza da ni'imarsa, aka turo musu tume, Allah ya ba su irin su taura, goruba, magariya, kuma Allah ya jarrabe su da me? Da fashewan dam, kamar yadda mala yake faɗa jiya. Mutanen wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin Uhud, Allah ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu id tahussunahum bi idni. Allah ya gaskata muku alkawarinsa lokacin da kuke kakkashe waɗannan mutanen, Allah ya ce da izinin Allah. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Allah ya ce har sai da kuka saba al'amarin manzon Allah. Allah ya ce daga ƙarshe me? Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Allah ya ce sai Allah ya juyar da kafiran nan kan sahabbai saboda Allah ya jarrabe su. Saboda me? Saboda kadai sun saba Manzon Allah ya ce kada su sauka, kuma sun sauka. Ku duba waɗannan sahabban manzon Allah ne, amma saboda saba umarnin manzon Allah, Allah ya canza wasu sun samu me, sun azabtar da su. Ku duba Annabi Adam, annabin Allah ne. Itaciyar kaɗai Allah ya ce kada ya ci, amma da ya ci sai Allah ya me, sai Allah ya fiddo shi cikin ni'ima da ya bashi, Allah ya rago mishi, ya rage ni'imar. Amma me, mu ba abun da ba mai a wannan al'ummar, ba abun da ba a yi. Har cin naman mutum ana yi a cikin wannan al'umma. Al'umman baya babu wanda yake cin naman mutum, ko akwai? Babu. A wannan al'umman ana yanka kan mutum haka kawai. Akwai wata mata da aka kama ta a cikin Mubi take, tana yanka kan yara ta ɗauka sai ta tafi da shi Yola, sai aka kama ta, jami'an tsaro suka kama ta. Duba duk waɗannan shine mai halayen mutane. To saboda haka me yasa Allah maɗaukakin sarki ba zai jarrabe mu da mugayen shugabanni ba? Idan ka ce Allah ya jarrabe mu da mugayen shugabanni, ka tambayi kanka menene to mu kuma muka yi sai Allah ya jarrabe mu da waɗannan mugayen shugabanni? Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Allah ya ce duk wata musiba da kuka ga ta same ku, Allah ya ce to hannayenku ne suka aikata. Allah ya ce wa yafu an kathir. A haka ma fa Allah ya ce saboda rahama da tausayinsa, Allah ya ce ina yafe da yawa. Allah ya ce ina yafe da yawa a haka ma. Wata baiwar Allah da muka haɗu da ita lokacin da muka je muhadara a jihar Bauchi, ina dawowa zan yi Adamawa, muka haɗu da ita a mota, sai ta ganni kamar ustazu ustazu ne, sai ta fahimci tana so ta dan bani matsalolinta. Sai take ce min da Allah in bata layinta mana. Sai na ce to me yasa zan bata layinta? Ni ma dai na dan tsorata saboda yanayin da ƙasar take. Sai ta gaya mini, ta ce mini wani saurayi ne ɗanta ya taɓa soyayya da shi. Da ɗan ya yi soyayya da wannan saurayin kuma sai wato aka samu har aka samu wato ainihin sabon Allah tsakaninsu. Ya yi zina da ita aƙalla sau 10, kuma duk zinan nan da ya yi da ita yana ɗauka, ita ba ta sani ba. Yarinyan kuma ta zo ta daina abin da take yi, ta yi aure. Da ta yi aure kuma sai wannan saurayin bai daina bibiyanta ba, yana kiranta, ya ce mata wallahi in bata bashi lokaci ba fa, in bata bashi lokaci ya zo ba, sai ya nuna mijinta, ya tura masa har da numban mijinta, ya ce ai gashi kin ga yana da shi ko. Kuma mijin mai rufin asiri ne, yana son ta. Uwar ma tana son wannan mijin da Allah ya bata. Sai Allah ya jarrabe su wannan mutumin. Uwar ta ce wallahi har akan gadonta wannan ma yarsa tana cewa don Allah mamaki ba mu dama mu zo ɗakinki saboda yi wannan abun, saboda kada ya tona mini asiri. Ta ce bata san so nawa yake kwanciya da ita akan gadonta ba, gadon uwar ba, bata san so nawa ba ta ce. Amma kun san me yasa na ce musu to ki kai wajen jami'an tsaro mana? Ta ce babban abun da suke gudu kada matsalar ya girma mijin ya sani zai sake ta. Abun da suke gudu kenan. To ku duba irin waɗannan halaye, shine halayen mutane, shine halayen mutane. Ta yaya Allah madaukakin sarki ba zai azabtar da mu da yunwa ba? A cikin suratul Nahl Allah ya ce daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani. Allah ya ce alƙarya ce wacce ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani, nitsatsiyar alƙarya kuma suna ci, arziki na zuwa musu. Allah ya ce fa kafarat bi an'amillah, sai suka kafircewa ni'imomin Allah, suka dinga sabawa Allah. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana mata me tufafi ta yunwa wal khawfi da tsoro. Yanzu kowa na cikin tsoro. Ɗanka zai shiga mota ya tafi, kana tsoron kar a sace shi. ‘Ya'yanka za su fita su tafi makaranta, kana tsoron kada a sace su. Yanzu ɗanka zai fita sai ka ji shiru, can sai ka ji labarin an fille, an yanke wuyan ɗanka. Can sai ka ji labarin an sace ɗanka, ana maka waya wai sai dai ka kawo kuɗi ko ka kawo dubu ɗanka ana ciniki, kana cinikin ɗanka, ana cikin yanayin tsoro. Amma menene Allah ya ce? Sabida kawai fa kafarat bi an'amillah, mun kafirce wa ni'imomin Allah, mun saba wa Allah madaukakin sarki. A wannan ƙasar ne ka duba yadda ake tallan luwaɗi a social media, ka duba yadda ake tallan zinace-zinace a social media. Yanzu ba ma tsoro ake ciki ba, ba ma wai mutum yana jin tsoron irin wannan abu ba, a tallan ma abun yake yi, ya ce in kana buƙata to ka min magana, in kana buƙata ga numba wai ka yi magana duk jihar da kake so. Yanzu akwai groups da ake budewa, duk jihar da kake so in kana buƙatar mace za a haɗa ka da ita.
Ana sa nambobi a social media. Wannan shine abin da ake yi. Wani uba da wato wannan case ɗin har na shiga cikin wannan case ɗin. Wani uba ne yana da ya kyakkyawa, kuma Allah ya azurta ta da karatu, masha Allah. Sai wani ya neme ta zai aure ta, shi ɗin yana tuka lafiya ne, sai uban ya ce baya so. Wannan yarinyar sai wani Allah ya kawo wani mai kuɗi mai kuɗi haka ya zo yana buƙatar zai aure ta, sai aka yadda. Ya bata kuɗi da sauransu da me da me. Daga ƙarshe ashe ba aurenta zai yi ba, sai ya zo ya nemi har ya kwanta da ita. Yarinyar can ƙarshe ƙarshe sai ta zo ta yi ciki. Da ta zo ta yi ciki, da cikin ya bayyana aka nemo shi. Ba maganan cewa a je a zubar da cikin ba, uban yana maganan cewa a je a zubar da cikin. Shi ya ce wallahi bai yadda a zubar mishi da cikin shi ba, a haifa mishi ɗansa ya ce. Wallahi ya ce a haifa masa ɗansa. Ƙarshe da muka shiga cikin kes ɗin ma lallaban shi muke yi saboda ya yi haƙuri ya bar wannan abun menene a je a zubar da ciki. Mai kuɗi ne to. Wannan shine fa hali da ake ciki a cikin wannan me, a cikin wannan ƙasa. Akwai makarantar da na san makarantar mace ce idan ta fita, yarinya irin budurwa haka, jami'a ce, ba zan faɗi jihar ba. Idan ta fita akwai wato groups groups nan da ake haɗawa, ka je za ka tura hoton mace ko kuma a tura maka a ce maka ga irin wadda mutum yake so, doguwa ce a kaza, sai mutum ya faɗa. Idan ka faɗa za a haɗa ka da ita. Ita kuma yarinyar idan ta fita makaranta, dama an yi bukin na jirgi, jirgin zai tashi har ya kai ta har jihar da kake, amma kai za ka biya kuɗi, wannan na masu kuɗi ne. Har jihar da kake, ka yi abin da za ka yi da ita, da yamma sai ta dawo, yarinya kuma sai ta dawo maka gida, ka ɗauka me? Ka ɗauka ta je makaranta. Matsalar abin da muke ciki shine me? Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau, Allah ya ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ya ce da mutanen alƙarya za su yi imani, su ji tsoron Allah, su kiyaye dokan Allah. Allah ya ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ya ce da zai mu buɗe musu albarkatu daga sama da ƙasa. Allah ya ce walakin kazzabu, sai mutane suka ƙaryata. Allah ya ce to tunda an saba Allah sai a barku a cikin hali da kuke ciki. Sunnar Allah ce tun mutanen baya, Allah ya ce in mutane suka bi Allah, Allah zai jiyar da su daɗi. Shi yasa Allah ya ce walau annahum aqamu taurata wal injila wa ma unzila ilaihim min rabbihim, Allah ya ce ne la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ya ce da dai sun riƙe at-taura da abun da aka saukar musu daga wajen Ubangiji, Allah ya ce da sai sun ci daga samar su da ƙasa. Amma menene matsalar? Shine ƙaryata ne abun da Allah maɗaukakin sarki ya saukar. Ƙaryata abun da Allah maɗaukakin sarki ya saukar shine mai sabon Allah maɗaukakin sarki. Babban matsalar da muke ciki a ƙasar nan shine ba zanga-zanga ba, shine mu koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. A kullum wato idan kana cewa mutum a koma ga Allah maɗaukakin sarki, sai yana ganin ka kaman baka waye ba, yana ganin kaman a dinga hayaniya, a dinga kaza, ya dinga ɗauka kaman wannan shine matsalar. Kuma wannan ba shine matsalar ba. Matsalar shine kowa ya koma ga Allah. Mun gani a cikin kisar Annabi Musa, wani da yake saba wa Allah maɗaukakin sarki, Allah ya ce ba zai yi ruwa ba saboda wannan. Amma da ya tuba sai me? Sai Allah ya sako ruwa. Annabi Musa ya ce ya Allah, ka ce ba za ka yi ruwa ba sai mutumin nan ya fita daga cikinmu, ya Allah me yasa ka yi ruwa? Allah ya ce ai Annabi Musa matsalar ta gushe, mutumin ya tuba. Ku duba fa, mutum ɗaya ne yake saba wa Allah, sai Allah ya ce to ba zai musu ruwa ba saboda mutumin. Amma da mutumin ya tuba kuma sai Allah ya sako ruwa. Kenan matsalar idan kuka ga wata matsala ta kunci ta zo, menene? Kowa sai ya kama tuba, kowa ya kama istighfari. Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Matsalar mu shine me? Mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Duk wata matsala da muke ciki, in muka koma zuwa ga Allah, sai mun ga Allah madaukakin sarki ya warware mana waɗannan matsalolin cikin sauƙi. Sai mun ga Allah ya warware mana wannan matsalolin cikin sauƙi.
Hali na yunwa da ake ciki, kowa kowa yana cikin wannan matsalar. Wata rana na fita a cikin garinmu, a cikin Mubi, sai na haɗu da wani bawan Allah ya tseda ni. Wataƙila ina ga ko don ya gani da hula ne ya ɗauka zan iya bashi. Ya ce mini da Allah, shi ɗan malamin islamiyya ne, don Allah in taimake shi da abun da zai je ya ba wa 'ya'yansa. Wallahi ya ce ya koma 'ya'yan shi ba su ci abinci ba. Ni kuma na ɗauka irin wannan mutanen da za su so su ma ƙarya ne kawai don ka ba su kuɗi ko kuma don ka ba su wani abu. Sai na ce masa to mu je yanzu, ina ne wajen mai abinci? Na ce mu je. Da muka je sai na ce mai abinci ta sa mishi abinci na kaza. Mai abincin sai ta sa mishi, kuma sai ya karɓa. Wallahi sai muka gangaro da shi muna tattaunawa. Ni na ɗauka matsalar shi kawai ya zo ne min ƙarya don in bashi wani abu ya tafi, amma sai na fahimci wallahi kuma abincin ne yake buƙata da gaske. To saboda haka nasiha da zan yi wa kaina da dukkan sauran al'umma shine mu koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Babu abun da ya fi kamar mu koma zuwa ga me? Zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Idan muka koma zuwa ga Allah, Allah zai buɗe mana ƙofofin arziki, kuma Allah zai yalwata mana rayuwa, za mu fantama, za mu ji daɗi a rayuwa. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗe shi na daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa. Abin da kuma muka yi kuskure, Allah ya sa nan gaba idan muka zo za mu faɗe ta, mu faɗa daidai. Malam Allah ya saka wa malam da alheri. Karatuttuka da malam yake kullum, malam yana cikin karatuttuka, ba ran da malam baya yin karatu. Haka ce mini sai dai ranar Lahadi ne kawai malam baya yin karatu. Amma sai dai kaga wata rana sai ga mutum yana zagin malam, ya ce a malam baya kaza, sai dai malam ya raddi kaza. Akwai wanda muka taɓa yin haka da shi, nace mishi to kana bibiyar malam? Nace, yace a'a. Nace to ya zaka ce haka? Nace to raddin da yake yi ba addini bane? Yace a'a, amma ai bai kama malamai a dinga karantarwa kawai. Nace mishi to alqur'ani mai girma, wannan shine uslubin alqur'ani mai girma. Alqur'ani mai girma ba wani abun da kafirai za su zo da shi na shubha face a sai an yi mai Allah sai ya raddinta. Aka ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, Allah ya ce wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asatirul awwalina kataba fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Allah ya sauko ya ce anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Aka ce mala'iku ƴaƴan Allah ne, Allah ya ce a'a, bal ibadun mukramun. Allah ya saka malam da alkhairi. Waɗannan ayyuka da malam yake, Allah ya ƙara masa wato tsawon rai domin mu ci gaba da amfana da malam. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya sa wato Allah ya wato ƙara wa malam buɗi. Allah kuma ya ƙara taimakon malam akan wannan aiki da yake yi. Allah ya tabbatar da shi akai. Allah ya sanya wa malam ikhlasi, ya ƙara masa ikhlasi. Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.